A yunƙurin hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi wurin karɓar zakka, sadaka tare da raba ta ga mabuƙata, hukumar ta yi wani taron rabon abinci ga marasa ƙarfi a babban ofishinta da ke Haliru Abdu cikin ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Kebbi a jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya. Da yake jawabi, sakataren hukumar ta zakka, Malam Faruku Aliyu Nasarawa, ya bayyana cewar rabon kayan abincin ya biyo ne bayan wata gudunmuwa da mai martaba Sarkin Gwandu Major Janar Muhammad Ilyasu Bashar ya baiwa hukumar domin rabawa ga mabukata.
A yau muna 12 ga watan ɗaya, watan Almuharram na sabuwar shekarar Musulunci, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1400 da shekara 46, wanda ya zo daidai 18 ga watan bakwai lissafin miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salamu in sahha a shekara ta 2024 ko? Alhamdulillah. Allah subhanahu wata'ala ya kaddare mu da wannan haɗuwa a wannan ofishi na hukumar zakka ta jihar Kebbi, wato domin gabatar da ɗaya daga cikin ayyukan da wannan hukumar take gabatarwa, abin da ya shafi ansar zakka da kuma raba wannan zakka ɗin ga ainihin mabukata. To alhamdulillah, a mutane za su ga can inda aka fito abubuwan sun tsaya, saboda inda aka fito babu wannan board ɗin. An samu shekaru babu wannan board ɗin, kuma yanzu Allah subhanahu wata'ala ya kaddari an haɗa wannan board ɗin na zakka ƙarƙashin jagorancin Malam Umaru Isa, wanda shine ciyaman namu na wannan hukumar ta zakka. Allah subhanahu wata'ala ya kaddare wato akwai ayyuka daban-daban waɗanda muke gabatarsuwa, wanda aikin da mutane suke gani a bayyane na abin da ya shafi ba da magani ga masu taɓin hankali da farfaɗiya da ciwon ainihin fitsari na kwance da sauran dai abubuwan da suka shahi matsalolin dogon tunani, ƙwaƙwalwa da sauransu, wanda muke basuwa a asibitin Zauro. Mutane sun san wannan abun yana nan yana gudana. To kamar wannan nake tabbatar ma mutane, insha Allahu sauran aikace-aikacen da ake yi na nemo zakka ga al'umman musulmi, nemo sadakoki ga al'umman musulmi, karɓar waƙafi ga al'umman musulmi, waɗannan ayyukan wannan hukuma ta gama tsare-tsarenta domin ganin cewa waɗannan abubuwan an dawo da su insha Allah yadda tsarin musulunci ya karantar da a gabatar da su. Don haka wato wannan rana ɗin mun kira mabukata ne saboda a ba su wato wata zakka da Allah subhanahu wata'ala ya kaddari mai martaba Sarkin Gwandu a Alhaji Ilyasu Bashar, kuma ainihin Halifan Abdullahi Gwandu, ya aiko muna a wannan bagire ɗin. Akwai sauran mutane waɗanda an ba su jiya, yau ɗin nan kuma muka ga cewa ya kamata a ce an kira wato 'yan midiya domin su shaidi wannan aikin, ganin cewa aiki na wanda yana da buƙata a bayyana ma al'umma shi, domin wannan aikin ba na gwanna ba ne shi kaɗai, ba na 'yan majalisa ba ne su kaɗai, ba na 'yan siyasa ba ne su kaɗai, ba na 'yan kasuwa ba ne su kaɗai, ba na sarakai ba ne su kaɗai. Aiki ne wanda ya jibinci dukkan al'umman musulmi. Duk wanda Allah ya ba abin da zai yi zakka a dukiyarsa, wajibi na Allah ya wajabta masa ya fitar da zakka. Kuma in akwai hukumar da ake ba wadda shugabanni sun ka naɗa ta wannan hukumar ɗin, to wajibi na gare ka ka bayar da zakkarka ga wannan hukuma ɗin domin ta gabatar da wannan ainihin zakka ɗin ga waɗanda an mabukata a raba musu.
Haka ma wasu daga cikin waɗanda suka amfana da kayan abincin sun nuna farin cikin su tare da kira ga sauran masu hannu da shuni da su yi ƙoƙarin ba da tasu zakka tare da sadaka ga hukumar domin ƙara samarwa jama'a sauƙin mawuyacin halin da ake fama da shi.
Assalamu alaikum jama'a, sunana Samira Muhammad Bashir. Dalilin abin da yasa na zo nan ansa sadakar da anka kira mu ansa, saboda muna cikin mabukata, muna marayu, muna.
Taimako ga Allah da al'umma Annabi. Muna yi mata godiya 100% saboda ta taimaka mana, ta san da muna da buƙata. Allah ya ƙara ba ta lafiya da abin da ta nemo ta ba mu. Mun gode, mun gode sosai.
Sunana Sutura Abdullahi.
To gashi. Sutura.
Abdullahi. Abin da ya kawo mu, mun ji labarin irin ƙoƙarin da aka yi wurin ga, kuma an ba mu, mun gode. Allah ya saka da alheri.
To masu hannu da shuni irin masu kuɗi da kuma 'yan kasuwa, akwai kiran da zaki musu na ganin sun ba da tallafi ga wannan hukuma domin a ci gaba da ba marasa ƙarfi?
To ya kamata su yi tsoron Allah su taimaka.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.